Ko ka san da cewa wayarka na da virus? Bari in taimaka maka cire. Kai tsaye za ka garzaya cikin browser ɗinka. In ka garzaya cikin browser ɗinka, ga wani waje nan da aka rubuta three dots a sama, sai ka danna kan wannan three dot ɗin. Ga wani waje nan settings. Bayan ka danna kan settings, zai kawo ka nan. Za ka garzaya can ƙasa ƙasa ƙasa. Za ka danna kan wannan site settings. Sai ka danna kan site settings, ga wani wajen da aka rubuta cookies. To ba cookies ɗin za ka danna ba, all site za ka danna. So in kuka duba za ku ga wannan website ɗin, abin dariya, wasu da yawansu daga ciki ban ma san na ziyarta ba. So hakan ya faru ne sanadiyar wasu website da nake shiga sai su fito min da Google Ads. So mistakenly, ba tare da sani na ba, sai na danna. So da zarar na danna kuma sai ya kawo ni kan wannan pejin. So ko da bayan na fita, so wannan website ɗin sun aje cookies akan browser ta. Me cookies yake nufi? Cookies wani technology ne da ke ba ma website ƙarfi ko da ke ba ma website ɗin damar gane cewar kai wanda kake ziyartar wannan website ɗin ka dawo a karo na biyu ko a karo na uku. Sau da yawa za mu ziyarci shafin Facebook, za mu yi saving ɗin password ɗinmu, za mu ziyarci Twitter, za mu ziyarci social media accounts, ko kuma za mu ziyarci wasu daga cikin website. So bayan mun ziyarci wa'annan website ɗin, so yayin da muka yi saving password ɗinmu, so babu hanyar da browser nan ko ce wannan website ɗin za ta gane cewar kai ka dawo a karo na biyu face sai ta yi saving maka wani abu da ake kira cookies. So cookies zai iya zama hanya mafi sauƙi wajen saving ɗin history ɗin browsing ɗin da kai da kuma abin da kai browsing da kuma password ɗinka, hotonka da dai sauran abubuwa, saboda wannan website ɗin ta yi remember a karo na biyu cewa eh, lalle wane wane shine ya ziyarci wannan website ɗin kuma ya yi saving password kaza, ya saka hoto kaza, ga IP address ɗinsa kaza. So duk cookies suna containing ɗin wannan abin. So da wannan hikima haka sukan yi amfani sai su yi navigating ɗin ku, su yi muku displaying ɗin Google AdSense, ma'ana talla. Yawanci tallalukan da kuke gani sai ku yi ta mamaki, so wannan tallan dan me ya saka za su yi muku displaying? So saboda suna son target ɗinsu shine ka danna kan wannan website ɗin, ko ka sani ko baka sani ba. Da zarar ka danna, su kuma za su maka installing ɗin wannan cookies ɗin. So suna maka installing ɗin wannan cookies ɗin, daga nan za su dinga umartar wannan cookies ɗin cewar ya dinga recording ɗin muryarka, ya dinga recording ɗin password ɗinka, ya dinga recording ɗin duk wani abu da ya shafe ka. So kai tsaye zan nuna mana yanzu ta yadda za mu yi deleting ɗin wannan ta yadda ba zai affecting ɗin ba. So ko da yaushe ku dinga duba wannan wajen. Yanzu kamar wannan website ɗin, ban ma san na shiga cikin wannan website ɗin ba. Idan ku duba za ku ga wannan website ɗin tana da ƙarfin da za ta yi recording ɗin sound ɗin muryata. Akwai abubuwa da yawa da ku za ku gani abun ban al'ajabi, wasu ma ba ku san ma kun ziyarta ba. So kai tsaye idan kuna so ku cire wannan abun, za ku koma da baya. So bayan kun koma daga baya cikin browser ɗinku kamar haka, za ku da ƙara danna kan wannan three dot ɗin. Ga wani wajen da aka rubuta history. Idan kun duba wajen da aka rubuta history, za ku ga kala-kalar peji da kuka yi. Kun ga na ziyarci website ɗin CIA, Central Intelligence Agency, na ziyarci site ɗin FBI yau, ga kuma chess da na buga da dai sauransu dai. So kai tsaye ba tare da na ɓata mana lokaci ba, za ku danna kan wannan clear browsing history. Idan kuka danna kan clear browsing history, za ku danna kan advanced ɗin nan, za ku danna kan all time. Ga wani wajen da aka rubuta all time, za ku danna kan all time. Idan kun danna kan all time kuka danna clear, za ku danna kan clear all. So sai ku jira kaɗan. Hakan ba zai saka password ɗinku da kuka yi saving na website ɗinku ko kuma na email ɗinku ya sauka ba, amma duk wancan site ɗin da kuka sani zai fita. Kamar yadda kuke gani a nan ƙasa, about site 700 da wani abu sun min saving. So idan ku koma baya, idan na danna nan wajen, ina ƙara koma kan settings, ina navigating na je kan site, in na danna kan cookies, kun ga wajen ya dawo clear. Haka ya saka kun yi formatting ko in ce kun goge komai da komai. Idan ma haka sun yi ko attacker sun yi muku install ɗin wani abu ɗin, yanzu ya tafi. So wannan shine hanya da za ku yi applying ɗin safety, ko in ce hanyar da za ku dinga applying ɗin safety a koda yaushe, saboda kada ku bari haka su yi muku installing cookies da zai ba su dama su dinga monitoring ɗin password ɗinku da sauran abubuwan da kuke yi a internet. Stay safe, not me.